Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, renan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya. Ayye ga biki yanayi a gidan mato, ayye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lafiya, a gidan mato je ka kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Abin da ka yi ban ji daɗin sa Mamuda, saboda kai ne ka duguzuma shi ya tafi.
Baba, ina neman afuwa da Allah, ni na san ni ne laifi. Don Allah don Annabi ayi haƙuri, ayi min aikin gafara.
Allah ya mana, na yafe maka, amma kuma zan ja kunnen akan a kiyaye gaba.
To na gode baba.
Eh, a kiyaye gaba.
Na gode.
Yawwa.
Na gode, Allah ya saka da.
Amin amin. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Usman, an kasa gane kanka.
Tun da yanzu kai ba mata gare ka ba.
Baba, magana cacan nan ce. Kuma tun da na ce maka na daina, ka sake ji an ce na yi.
To ai tun da baka da mata ya za mu gane haka? Inda kamar kana da mata ne shine zai zama cewar mu tabbatar da ka daina ko baka daina ba.
Aba baba. Ni fa tun da na ce maka, tun da har kai min alƙawarin zaka ban sarauta, ban kuma kwana a ko ina ba, kullum ina gida.
To yanzu wace yarinya ce kake so za ka aura?
Jikan liman ce.
Jika liman? Lalle. Liman ɗin da ya san halinka ciki da bai shi ne har zai dai baka jikansa. To, shikenan. Tun da ka faɗi wannan kalmar ba komai. Za mu yi magana da liman ɗin.
To, baba ya ce mu gaishe ka, kuma ya ce da Allah yana roƙonka da ka ɗauke hannunka a kan maganar auren Usman, ka janye hannunka, saboda yana son mutuncinku ya ɗaure, kuma duk wanda ka kawo daga danginka zai iya bashi wannan yarinya, amma ban da Usman a ciki.
Wato a cikin dangi na dai in wani ne zai zamanto cewar ya iya bashi yas, amma ban da Usman.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To na ji daɗi da girmama ni da ya yi, kuma na ji daɗi da ya mutunta ni. Zan tashi tiryan tiryan in je har gidansa in same shi in masa godiya.
Ni dai baba, in ba za ka damu ba, ina da wata shawara.
To, ai ita shawara ɗaukan ɗaki ce ko? Yi bayaninka.
Ni dai shawara ta a nan shine baba, a maimakon yanzu Usman a kuma yin masa wani auren, ni a tunanina shine ya kamata a ce Usman kamar yadda ka damu da shi a cikin zuciyanka, Usman ka yi biris da shi, a ƙyale shi. In aka ƙyale shi har sai san da shi da kanshi ya je yana son yin auren, to zai fi ɗaukan abin da muhimmanci.
Wato dai Mamuda, kuna fatan cewar ya koma gidan jiya, tunda ka ga cacan nan ya bar cacen nan ya zo kuma yana harkan nan ta shaye-shaye, yanzu kuma ya koma harka ta zinace-zinace kenan ko?
Haba baba, wani irin abu ne haka wanda buƙatarmu ba za ta biya ba sai har ɗan uwanmu ya shiga wani hali ko wani tashin hankali sannan buƙatarmu zai biya baba.
Wannan magana da kuke yi tamfar kun haɗa bakin ku ne. Haka kuke nufi mana? Ko ku na baku haka? Na baku haka ne? Ai ban baku haka ba.
To ni dai baba, abin da nake so da kai, ni dai shawarar nan ni na kawo ta, to kuma na ga ba ta maka daɗi ba, ina neman afuwa, kai haƙuri. Allah ya wuce zuciyanka, kai haƙuri.
Ka yi haƙuri baba.
Shikenan.
Baba.
Ai wallahi in dai ba za ka fasa zagi na ba, ni ko ba zan fasa dukan ka ba.
Baba.
Mu je, mu je.
To kai akan me zaka dinga duka na?
In dai ba za ka fasa zagi. Mara kunyan banza, mara kunyan wofi. Dun kawai an ce ka ɗauko wani kun zo ƙofar gida kuna caca? Kai waye da ba za a ga yamma ba? Kuma daga yau ka sani dukan ka aka yi, in ka ga dama in ka tafi kar ka dawo gida. Karan banza.
Haba Mamuda, wannan wani irin abu kake yi? Mahaifinku na tsaye a bayanka yana kallon ka kana irin wannan abu. Wannan ba tarbiyya bace ba. Wannan ba daidai ba ne ba wallahi abin da kake yi. Wannan ba daidai ba ne ba.
Yaro, yaro, na gode.
Baba ina wuni?
Yi maza ka je ka bi shi, ka ce ya dawo iji ni, ina son ya dawo. Yi maza ka kira mun shi.
To baba. To baba. Haba Usman, da Allah ka zo mu je, mai gari ne yake neman ka.
Wani me za ka dinga jana ne? Na ce ma ba zan zo ba.
To ka zo mu je mana, mai gari ne yake neman ka.
To ba zan zo ba.
Ka yi haƙuri da Allah mu je.
Allah cika ni Allah.
Ba inda zaka je fa sai mun je fa.
Na gaya ma ka cika ni. Zan doke ka fa.
Wallahi dai ka da kyan.
Zan.
Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo.
Ina yake?
Wallahi ranka ya daɗe, baya ta ban yi da shi ba wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ya kirawa ƙarshe ma buge ne wallahi ranka ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi bayan da ban yi da shi ba ranka ya daɗe, sai haƙuri.
Ina zan sa kaina? Ina zan sa kaina?
Sai haƙuri ranka ya daɗe.
Wannan da kai korar da kai masa daidai take da kisa. Kuma in ja maka kunne in kuma daɗe maka bayani. Duk inda yaron nan ya shiga ka je ka nemo shi. Kuma kai kadai za ka je ka nemo shi ba tare da Sale ba. Tunda Sale shi ba abin da ya mai zafi a cikin wannan lamarin. In kuma ka ƙi, in tabbatar maka da cewar zan maka mummunar kalma wacce za ka yi mamakinta ta in maka baki. Ka ji na gaya maka, ka kama hanya ka je ka nemo shi duk inda yake. Mamuda, Sale, ni zan bazama in fita neman yaron nan. Duk inda yake sai na je na fito da shi, sai na samo shi.
Haba baba, babu inda za ka je don Allah. Ka duba yadda jikinka ya yi tsanani baba, kuma a haka za ka tafi neman wani Usman?
Gangar jikin ce kawai, amma zuciyar tawa tana nan gam a tsaye tamfar inda kuke samari, haka zan iya zuwa in je in nemo shi.
Baba, ni da abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Mu yanzu mun gama yanke shawara gaba ɗaya bana ma mu ba za mu yi noma ba. Za mu tafi ne kawai mu bazama neman sa. Saboda haka ka yi haƙuri ka zauna a gida.
Wannan ku ku je can ku yi harkar ku, ni kuma ga abin da ya dame ni shi zan je in yi harkata, nemo wannan yaro kawai. Ku ku je can ku yi noman ku, amma ni ga babban noman a gabana shine in je in gano ina duk yaron nan yake.
Allah ya baka ruwa. Kawun lafiya?
Lafiya lau, lafiya alhamdulillah, lafiya lau.
Ya gida? Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To samari daga ina kuma me ke tafa da ku?
Eh to, ranka ya daɗe, mu dai 'ya'yan mai garin Kushera ne.
To,
Don shi ne ma ya aiko mu wajenka.
yallaɓai Malam Ɗayyabu?
To, wato ba komai ba ne ranka ya daɗe, shi ne akwai ɗan uwanmu da ya ɓata kimanin kamar shekara guda kenan.
Na'am, na'am.
To sai labari ya iske mahaifinmu cewan yaron yana garin nan, don yana nan ma cikin tumɓele ne.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yaron nan da ya zo garin nan ya shiga cikin shakiyan garin nan suna shaye-shaye suna tambele. Wato ɗan gidan yallaɓai Ɗayyabu ne?
Wallahi kuwa.
To kun san yadda sha'anin jagoranci yake.
Gaskiya ne.
Ba za yiwu kana gyaran gida wani kuma daga baya ya zo ya rinka lalata maka abin da kake yi ba. Saboda haka wannan dalili ne ya sa na kori wannan yaro. Amma kuma ba nisa ya yi ba. In kuka bincika cikin ƙauyukan nan da suke maƙotaka da mu, ba mamaki za ku same shi. Kuma ni kaina ma zan tura mutanena a taya ku bincike, da zarar an gan shi zan aika wa shi yallaɓai Malam yallaɓai Ɗayyabu a zo a tafi da shi. Da fatan in kun koma gida lafiya ku ce ina gaida yallaɓai. Ku gayar min da abokin nawa.
To zai ji insha Allah.
Ai abokina ne.
Muna godiya. Muna godiya.
Ai ku ‘ya'yana ne ai.
Muna gaskiya ne, gaskiya ne.
To madalla, madalla.
Muna godiya. Mun barka lafiya.
To madalla.
Sannu malam. Allah ya baka lafiya. Yanzu kuna ganin tun da aka ba da magungunan nan fa, malam ya ƙi shan maganin nan. Ba za mu yi ƙoƙari a kai shi asibitin birni ba?
Gaskiya ni ma abin da na gani kenan, Umma. Ya kamata a kai shi asibiti.
Ni dai abin da nake gani kenan, ba zai yi mu zuba masa ido muna kallon sa yana kwance haka ba. Ga ciwon abin gaba yake ba baya ba.
Sannu baba.
Saboda kin ga inna bai kamata a ce an bar ciwo a gida ba.
Ni dai ya kamata mu yi ƙoƙari gaskiya a kai shi asibiti. Sannu ka ji malam? Allah ya ba ka lafiya.
Haba yaya. Har yanzu wai kai baka daina damuwa da wannan abun ba, sai ka ce kai ba musulmi ba yaya.
Ai ni matsalan ba damuwar rashin baba ba ne shi yake damuna. Abin da yake damuna shine ina takaicin ni ne silan mutuwan baba.
Dan Allah yaya, ka daina wannan magana. Wani idan ya ji sai ya ɗauka guba ka bashi ko kuma wani abu ka ɗauka ka caka masa ai.
Ai ni ka gani nan har raina ya fita ba zan daina damuwar rashin baba ba.
Jiya na zauna da manyan gari kuma na jaddada mubayata a gare ka, kai ne sabon mai gari.
Kai, ai ni ka gani nan ba zan iya karɓar wannan sarautan ba. Yanda mutuwan baba ta zo da haka, a ni ba zan iya ba.
Kamar yaya ba za ka karɓi wannan sarautar ba? Idan baka karɓa ba wa zai karɓa?
A'a, ni fa ba zan karɓa ba. Saboda so nike ne yaye shakku ga duk wani mutumin garin nan. Kai hatta ni kaina so nike in cire duk wani shakku saboda in jarraba imanina. To abin da nake so da ke shine, kin ga wannan nauyi da aka ɗora mun ya kamata a ce duk abin da kika ga na yi ba daidai ba, kar ki ɓoye mun, ki sanar da ni. Wannan shine zama na amana. Saboda in baki mun haka ba, shi zai nuna cewa kin tashi daga matsayin masoyiya zuwa abar gaba. Kuma yin hakan ba daidai ba ne. Don in kika yi mun haka ko a gaban Allah ba zan yafe miki ba.
To ranka ya daɗe, insha Allah ba ma abin da zai zama kuskure. In Allah ya so ya yarda duk abin da kaga na gan shi inda na kuskure ne zan yi ƙoƙarin nuna maka ai gyara akai. In ko kaga wannan abin ya faru ban nuna maka gyara akai ba, to gaskiya ina jin sai dai ban san cewa kuskure ba ne, ba zan barka ka saba ba.
To Allah ya sa haka.
Amin ranka ya daɗe.
Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
To ai shi kenan ko? Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yaya, kwana, na kwana.
Sannu da zuwa. Lafiya lau.
Lafiya lau. Ya gida?
Ya gida?
Sannu.
Lafiya lau.
Daman na ce bari in zo in faɗa maka zan fita ne.
To, amma kuma banda abinka ko nasiha ba za ka yi mana ba?
Eh, yaya kenan. To ni dai abin da zan ce na farko, a kullum ka kasance mai gaskiya kuma dukkanin hukuncin da ya zo gabanka ka yi shi a kan gaskiya kar ka canza.
Shine ai.
In sha Allah idan ka yi haka za ka dace.
Insha Allah zan kamanta. Na gode sosai.
Allah ya sa.
Na gode.
Allah ya tsare.
Ah, Allah taimaki mai gari.
Barka da zuwa.
Barka da zuwa. Allah taimaki mai gari.
Da zuwa.
Ah, da kanka ko? To shi kenan shi faɗa. Allah taimaki mai gari. An taya ka ko? A san yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo Allah. Allah taimaki mai gari.
An zo lafiya.
Na gajiya.
An zo lafiya.
Ana lafiya, lafiya lau.
Lafiya lau.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Allah.
Insha Allah.
Na zo in yi mubaya'a ne.
To,
Jin daɗin ka gaji mahaifinka.
muna godiya.
Yawwa, shi kuma mahaifin nan naka Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Allah ya sa bakin wahala kenan.
Amin, amin.
To ka san sai dai haƙuri. Ka san mulki haƙuri ake da shi.
Haka yake.
Kamar da Allah ya baka wannan mulki, ka riƙe domin ka Allah ya zaɓa. Ba kai kaɗai ba ne a cikin 'ya'yansa. Ko ba haka ba?
Haka yake. Haka yake.
Kuma mahaifin nan naku kowa da ba ma ni kaɗai ba, kowa ya zauna da shi lafiya. Ya zauna da shi lafiya. To abin da nake so da kai, ka ji, ka toshe kunnenka, ka gani ka rufe idonka.
Insha Allah.
Ka gane nufi na ko?
Insha Allah. Na gane.
Yawwa, kai yanzu ba kamar da ba ne. Nauyi ya hau kanka.
Haka yake.
Saboda haka abin da ka gani ya ɓata maka rai sai ka haƙura. Shi ne girman.
Allah ya mana jagora.
Eh, amin da amin.
Allah ya mana Muna godiya sosai.
Amin amin. Amin amin.
Muna godiya.
Yanzu zan koma.
Allah ya saka.
Allah ya ƙara girma.
To, bayan shekara 4 a kan karagar mulki, muka ci gaba da neman Usman. Wasu lokutan mukan samu labarinsa a wani gurin, amma da mun bi sawu sai mu tarar baya nan. Kai, daga ƙarshe ma labarin nasa sai muka daina samun shi gaba ɗaya. Ƙarshe ma yayan namu da ɓatan Usman ya dame shi, zuciyan shi bugawa ta yi irin yadda mahaifin namu ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To, tun bayan mutuwar tashi yau shekara 20 kenan ba mu sake samun labarin Usman ba. To, Allah da ikonsa sai ga dattijon nan ya je ya sanar da mu labarinsa da kuma halin da ake ciki. Daga lokacin da ije ya same mu, i gaya mana yau kwana 3 kenan. Amma da Allah ya kaddara ba za a gana ba, to gashi da muka zo ba mu same shi ba. Mu dai yau ɗin nan za mu koma, mu je mu tattaro iyalanmu, in ya so sai mu zo sai a yi addu'a 7 da mu a nan.
Ranka ya daɗe, duk da na san akwai nauye-nauye a kanka, haƙuri za ku yi, sai gobe. Abin da ya sa ita ma kanta mahaifiyarta na gaya mata batun zuwanku, tana nan tafe. Haƙuri za a yi.
Allah ya kai mu goben. Ai da yau da goben duk ɗaya ne a gurin Allah. Ba komai tun da ka nemi haka.
Ikon Allah.
Gaske.
Allah mun gode maka. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da raina. To da ni da su Allah mun fita daga cikin damuwa.
Ai ki sa har da mu mahajiya. Domin da ka fara wannan al'amarin zuwa yau sai da isa nadiyar rasa rayuka har guda biyu.
Allah sarki, Ubangiji Allah ji kansu.
Amin.
Allah rahama masu.
Amin.
Haƙi abin ban tausayi.
To Umma, wai yaya matsayin Bashir?
Waye kuma haka?
To kun ji yadda aka yi. Kuma bugu da ƙari shi wannan aminin Bashir, iyayensa sun yi bincikensu sun tabbatar da cewa yarinyar nan nagartacciya ce, saboda haka sun yadda ba wata matsala. Daɗin daɗawa ma shi Bashir ɗin shi ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin ya shiga tsakani ya daidaita su da shi aminin nasa da yarinyar nan. To ka gani yadda abu yake.
Gaskiya ne. Haka ne. To kuma amma idan aka yi duba da yawan shekaru suka ɗauka suna tare. A gaskiyar lamari kuma bai kamata kuma a ce an kwaje alƙawari ba. Yana bai kuma haka ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Wato ina ganin abin da shi ya faɗa wannan gaskiya ne, tunda su aminan juna ne kuma suka samar da daidaito a tsakaninsu. To ina ganin wannan abun ba wani abu ne wanda yake zai iya haifar da matsala ba. Dama matsalar da a ce ba su samar da daidaito a tsakaninsu ba shine za a iya samun matsala. Amma tunda sun daidaita a tsakaninsu, to ina ganin kawai a yin hakan.
Kawai shi kenan.
A yin hakan.
Kaga wannan ita ce matsaya tabbatacciya wadda ba za ta zubar mana da mutunci.
To alhamdulillah.
Shi ne magana kurum.
To alhamdulillah.
Haba ta tijo, ai abu yayi.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a kai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki.
Ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari.